Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Faratan Zaki, littafi na biyar. Wanda kuke tare da ni Shari'u Usman Inkiya 99%, wanda ni na rubuta wannan littafi kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Gimbiya Zatal Dawahi ta ce, "Amma ya dattijo, ka sanar da mu cewa al'amudin farko yana nan a cikin wannan lardi na Ashtar. To me zai sa ba za mu fara isa gare shi ba, mu lalata dakon da ke gare shi, kana mu tafi ga sarkin zakuna?" Dattijo ya murmushi na kamala ya ce da ita, "Ai yarinya, duk duniyan nan da duniyar ku a yanzu babu wani aljanin da ya isa ya iya rushe al'amudan da attajiri Almadud ya sana'anta face aljanu biyu. A can duniyar ku akwai wani aljani mafi ƙarfin dantse daga dukkan aljannu, ana kiransa da suna Sharaful Mautu. Shi wannan aljani Sharaful Mautu yana da iko bisa ga dukkan aljannun duniyar ku, sannan yana da matuƙar ƙarfin dantse. An yi ittifaƙi cewa da aljani Sharaful Maut zai ajiye hannunsa guda bisa ga ƙasa, to da aljannu 10,000 daga jinsin rauhanai za su taru ba za su iya raba hannun nasa da ƙasa ba. Aljani na biyu kuwa shine Sarki Bulyaƙini, sarkin zakuna, don haka a yanzu za mu isa gare shi, sai ka umarce shi da ya rusa dukkan al'amudan kuma ya lalata dukkanin dakon da ke cikinsu." Maganar tsohon ta katse yayin da wani tsatstsauran tsawa ya bayyana haɗi da walƙiya tamkar za a tsuke da ruwan sama. Kwatsam sai ƙasa ta tsage, aljani Bulyaƙinu sarkin zakuna ya bayyana shi da dukkan rundunarsa. Muzaffar da Gimbiya Taldawahi suka tsorata da ganinsa. Shi dai aljani Bulyaƙini ya kasance gabjejen aljani mafi girma daga dukkan jinsin aljanu, fuskarsa ta zaki ne, kana yana da zakwa-zakwan haƙora irin na zaki. Gashi da faffaɗan ƙirji da manya-manyan damatsa. Sarkin zakuna ya bayyana yana mai gyatsine da huci tamkar wanda ya samu labari mara daɗi. Tsoho ya umarci Muzaffar da ya fiddo da sarƙar nan ya nuna ta ga aljani Bulyaƙinu. Muzaffar ya aikata tamkar yadda tsoho ya buƙata, amma maimakon aljani Bulyaƙinu sarkin zakuna ya tsorata da ganin sarƙar nan, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya, su ma shauran dakarunsa suka bushe da dariya. Lokaci guda ya yi shiru ga barin yin dariyan nan, kana ya duba ga su Muzaffar ya ce, "Ku bani Adam, har yaushe ne za ku hannu ga neman duniya da arziki? Kun kasance kuna siyar da rayukanku don neman arziki da duniya. Ku yi duba ga irin tafiyar da kuka yi, kuka baro duniyarku duk don mallakar abin da ya kasance ba mallakinku ba. Na shafe dubunnan shekaru ba tare da na yi arba da wani bil'adama ba, tun lokacin da attajiri Almadud ya ajiye ni bisa ga wannan bigire don kare al'amudansa. Ne baƙin ciki ƙwarai da ya kasance ɗayanku ba zai tsira daga uƙubata ba." Mutum-mutumin attajiri Almadud na jin haka ya sauri ya amshi sarƙar nan a hannun Muzaffar ya ƙare masa kallo, nan da nan ya duba ga Muzaffar ya ce, "Ai wannan ba asalin sarƙar Almadud ba ne ba." Jin haka sai sarki Bulyaƙini ya kuma bushewa dariya a karo na biyu, kana ya sanya hannu ya fiddo da asalin sarƙar attajiri Almadud daga cikin rigarsa ya rataya ta bisa ga wuyansa. Ya duba ga su Muzaffar ya ce, "Sauƙin mallakar sarƙar Almadud ba ta kai ya haka ba, don haka muddin kuna son ku mallaki wannan sarƙar, dole sai ɗaya daga cikinku ya gabata gare ni mun fafata yaƙi. Idan ya rinjaye ni, zan ba shi sarƙar kuma na kasance cikin ɗa'a da biyayyarsa. Idan kuma ni na rinjaye shi, to ba makawa sai na halaka shi." Muzaffar na jin haka ya buɗi baki zai yi magana, cikin sauri Gimbiya Taldawahi ta tari numfashi ta ce da sarki Bulyaƙinu, "Ya kai wannan sarki na aljanu mai babban sha'ani, ni Gimbiya Taldawahi, aga sarauniya Badariya na birnin Burkatul Aswad, na faɗakashe ka da yaƙi." Muzaffar na jin haka ya sauri ya janyo Gimbiya Taldawahi gefe ya ce, "Ya shugabata, shin kina a cikin hankalinki kuwa? Ke fa bace kasance jaruma ko basaraukiya ba, ina dalilin da zaki tari yaƙi da sarki Bulyaƙinu?" Gimbiya Taldawahi ta yi murmushi wanda ya ƙara fitar da tsantsan kyawunta ta ce, "Kada ka damu, da yardar Allah zan rinjayi sarkin zakuna kuma na nasara bisa kansa."
Muzaffar ya ce, "Na yi wa mahaifiyarki alƙawarin kare rayuwarki, don haka ba zan taɓa bari ki yaƙi da sarkin zakuna ba." Gimbiya Tallawahi na jin haka ta ce, "Muzaffar, shi fa sadaukantaka ko jarinta ba a fuska ake gane sa ba face a filin daga, don haka ka kwantar da hankalinka kawai, ka tsaya daga gefe kai kallon yacce za ta wakana tsakanina da sarkin zakuna." Haka dai Muzaffar suka yi ta jayayya da Gimbiya Tallawahi, da ƙarshe ya amince mata ba don ransa na so ba. Gimbiya Tallawahi ta gabata gaban sarkin zakuna, sai ta kasance tamkar kaza ce a tsaye a gaban raƙumi. Ba tare da tsoro ko fargaba ba, Zatal Dawahi ta ɗaga kai ta yi dubi ga aljani Bulyaƙinu, sai ta ga ba ma ta ganin fuskarsa, ka ce ita ta tsaya ne a gaban bishiyar giginya mafi tsawo. Sarkin zakuna ya jijjiga jikinsa, sai girmansa ya ragu ya dawo daidai girman 'yan adam, sannan ya fuskanci Zatal Lawahi, ita ma ta fuskance sa. Cikin sauri irin na walƙiya, sarkin zakuna ya shararo a guje ya kawo wa Zatal Lawahi wani mahaukacin wabta da zarazaran faratan hannunsa. Ganin wannan yunƙurin nasa ya sanya Muzaffar yin kukan kura ya nufi sarkin zakuna don hana shi aikata wannan nufi nashi. Sai dai tuni sarkin zakuna ya isa ga Zatal Lawahi ya kawo mata wabta cikin salon bajinta, ta daka tsalle sama ta shallake sarkin zakuna ta dira a bayansa. Tana dira ya kuma juyowa cikin sauri ya kawo mata suka da faratansa na hannun dama ta goce, ya kuma kawo mata wani sukan da faratansa na hannun hagu, nan ma ta goce. Sannan cikin salon bajinta ta yi tsalle a sama ta jirkita jikinta ta gabza wa sarkin zakuna mangari da kafanta. Sarkin zakuna ya baya taga-taga zai faɗi, amma ya tirje. Muzaffar ya cika da mamakin sadaukantakar Gimbiya Tallawahi da dalilin da ya sanya ba ta taɓa bayyanawa ba sai a wannan lokaci. Sarkin zakuna ya fusata, fusata mai tsanani, yayin da ya taɓa hancinsa ya ga jini, nan da nan ya yi ƙarajin fusata wanda ya haddasa ƙaramin girgizan ƙasa. Sannan ya yi dubi ga yarinya Tallawahi ya kuma afka mata, suka rugunsume da masifaffen artabu. Ya wanzu yana mai kai mata sara da suka da dukkan ƙarfinsa, ita kuwa ta wanzu tana gocewa da zille ma dukkan hare-harensa har zuwa tsawon wani lokaci. Sannan sarkin zakuna ya fusata ya tuna cewa shi fa babban sarki ne daga cikin aljannu mai babban sha'ani. Ya tuna irin yaƙe-yaƙen da ya yi a baya a wancan lokaci da yadda ya ringa dakawa 'yan maza gumba a hannu, amma yanzu ga shi mace na neman ta gagare shi, ai kawai sai ya fusata, ya yi girgiza, nan da nan girman jikinsa ta ƙaru, ya ninka girman shi sau uku. Ganin haka fa sai Muzaffar shi ma ya kukan kura ya rufarwa da sarkin zakuna, suka kasanta su biyu shi da Zatal Lawahi suna yaƙarsa cikin abin da bai gaza sa'a ɗaya ba, dukkansu ya galabaitar da su, ya musu mugayen raunuka, inda ya nasarar yankan Gimbiya Tallawahi da farcensa a cinyarta na hagu, ya kuma yankar Muzaffar a gadon bayansa. Amma fa duk da haka Muzaffar da Zatal Lawahi ba su gaza ba, kana ba su sassauta ba wurin yaƙarsa. Shi kanshi sarkin zakuna ya yi mamaki gaya da irin baƙin nacinsu. Daga bisani ya kuma girgiza, girmansa ya daɗu fiye da na da, sannan ya bushe da mahaukaciyar dariya ce, "Ku waɗannan tsinannun bil'adama da nacin tsiya kuke, amma na yanzu zan kawo ƙarshen wannan nacin naku." Yana gama faɗin haka ya dumfaro sa cikin mugun nufi. Muzaffar ya rufe tare shi ya rungume shi ta gaba, shi kuwa sarkin zakuna ya caka masa faratansa a ciki, sannan ya jifa da shi. Nan fa Muzaffar ya je ya gwaru da wata bishiya yana mai aman jini. Ganin haka Gimbiya Tallawahi ta ƙwalla ƙara, sannan ta nufi inda Muzaffar ke yashi a ƙasa. Tana isowa ta tallafo shi cikin ƙarfin hali. Muzaffar ya buɗe hannunsa sai ga sarƙan nan na attajiri Almadud. Ashe dai ribatar sarkin zakuna ya yi lokacin da ya rungume shin nan ya zare sarƙar daga wuyarsa ba tare da ya sani ba. Muzaffar ya miƙa wa Tallawahi wannan sarƙa, sannan dukkan gaɓoɓinsa suka daina motsi, numfashinsa ma ya tsaya. Gimbiya Tallawahi ta fashe da kukan baƙin ciki, sannan ta miƙe ta fuskanci sarkin zakuna tana mai riƙe da sarƙar nan. Ko da sarkin zakuna ya ga sarƙar nan a tare da ita, sai ya yi duba ga wuyarsa ya ga babu ita, nan da nan ya sakankance lallai Muzaffar ne ya cire ta a wuyarsa lokacin da ya rungume sa. Wannan kenan game da bikiran abin da ya wakana a bigiran su jarumi Muzaffar yayin fafatawarsa da sarki aljannu Bulyaƙini sarkin zakuna. Idan muka dawo ga bagiran su Saiful Barzak kuwa, Bayan da aljani Saiful Barzak, Sarauniya Badariya da jama'arta da ma dukkan shauran aljannun nan suka tsere daga filin daga, ba su bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar wani ƙayataccen fada. Sarauniya Badariya da shauran jama'ar da suka kasantu suna masu kallon tsarin fadar da irin ƙawan da aka yi mashi na daga kayan ƙawa, hatta da ɓan fadar nan da duwatsu masu daraja aka yi. Aljani Saiful Barzak ya yi duba ga Sarauniya Badariya ya ce, ya ke wannan sarauniya, ki sani a yanzu kuna a birnin Roltis Siyama ne, babban birnin fararen aljannun duniya. Sarakunan kafirai na daga jinsin mutane da aljanu sun haɗu a wuri guda, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin sun murƙushe mu a doron duniya. A yanzu kam ba za mu iya tararsu da yaƙi ba, amma yau za mu haɗu ni da dukkan sarakunan aljannun duniya mu tattauna bisa kan yadda za mu fuskanci wannan yaƙi a cikin wannan birni na Rawlatu Siyam. Sannan ina yi miki ta'aziyya bisa ga rasa sarkin yaƙin ki da kika yi. Aljani Saiful Barzak na gama faɗin hakan ya fice daga fadar. Wannan kenan game da abin da ya kasance ga rundunar musulmai. Rundunar kafirai kuwa ko da suka ga sun yi nasara bisa ga rundunar musulmai har sun gudu, sai suka cika da farin ciki. Nan da nan Boka Bishmarul Makani ya tara dukkan shauran bokayen nan uku na duniya da wasu manyan bokaye daga rundunar aljannu da ma sarki Manitus da sarakunan da ke ƙarƙashinsa da aljani Sharaful Maut, suka tattauna kan yadda za su ga bayan dukkan musulman duniya. A cikin tattaunawar tasu ne suka yanke hukunci akan tunda dukkan sun taru bisa ƙuduri guda na son wargaza musulunci a ban ƙasa, to kuwa gaba ɗayansu za su yi hawa su shiga duniya kowane lungu da saƙo su murƙushe ma'abota addinin Islama, kana su kafa tutar kafirci da ƙarfin tsiya. Bayan da suka gama yanke wannan shawara sai suka ɗunguma suka nufi gabas. Kai in ka gansu ka ce su kiyasai ne ba mutane ba, saboda tsananin yawansu sai da suka shafe sama da sati guda ba tare da sun bar lardin ƙoƙon zakuna ba. Bayan da aljani Saiful Barzak ya fice daga fadar birnin Rawatu Siyama, sai ya umarci aljani Harijul Burkatu da ya aika wa manyan sarakunan musulmai na daga jinsin bil'adama da ma aljannu saƙon kiran gaggawa akan babban sha'anin da ya tunkaro su. Harijul Burkatu bai yi ƙasa a gwiwa ba ya aika da saƙonnin nan, kuma ya isa ga kowane sarki cikin kwana guda. Dukkan sarakunan nan suka gabata a birnin Rawatu Siyam su da dukkanin dakarunsu. Sannan aka shiga shawara akan yadda za a tunkari rundunar kafirai. A wannan lokaci kuwa duk duniya Barde Zahairu ibn Antaratu shine babban sarkin musulmai na birnin Misra. Sai dai ya bar sarautar tasa ga ɗansa Shirkanu ibn Zahairu, sannan ya shiga duniya don yaɗa addinin Islama. To a wannan lokaci kuwa sarki Zahairu ya halarci wannan taro. Aljani Saiful Barzak ne ya buɗe taro da addu'a, kana ya bayyana halin da ake ciki da kuma neman shawara akan yacce za a ɓullo wa lamarin. Sarki Hablazamu mai mulkin birnin Askandariya ya miƙe ya duba ga tarin mutane da aljanu ya ce, ya ku taron sarakunan duniya ma'abota addinin tsira da aminci, ku sani fa a yanzu yawan maƙiya kafirai ya ninka namu sau 10, kuma sannan suna da goyon bayan wannan takadarin aljani Sharaful Maut. Ku sani aljani Sharaful Maut fa shine mafi ƙarfin dantse daga dukkan aljannun duniya, shi kaɗansa ma yana iya hallaka rabin wannan runduna tamu. A saboda haka ni shawarar da zan bayar, idan muka fuskanci abokan gaba a filin daga, to kada mu yadda mu shige su baki ɗaya, yaƙin fito na fito kawai za mu yi da su. Ta haka za mu halakar da su, kuma bisa ga yardar Allah za mu yi nasara bisa ga kansu. Bayan da sarki Habzallam ya gama bayaninsa ya zanna, sai sarkin aljannu Shanshabilu ibn Hurairata mai mulkar birnin Kohatul Jabal ya miƙe ya ce, tabbas shawarar da sarki Habzalam ya ba da ta yi, sai dai fa kun san cewa ba za mu tabbata a yaƙin fito na fito ba, kuma a yayin da kafirai suka laƙanci ɓarnar da muke musu, to fa dole su canja salon yaƙi. Don haka ni ina ganin cewa me zai hana mu yi musu yaƙin sunkuru? Yadda kuwa za mu yi shine mu rarrabu zuwa kaso mai yawa, sai mu shige su cikin dare mu faɗa musu da sara da suka, ta yadda kafin su farga mun yi musu babban lahani. Sarki Shanshabilu ya zauna, sannan wani dattijan sarki daga jinsin aljannu mai suna Humra'ul Akbar ya ce, idan har muka shige wa kafirai cikin dare yayin nan suna bacci, hakan ya nuna kasawarmu da kuma rashin jarunta, hasali ma hakan cuta ce bisa ga dokar yaƙi.
Ni ina ganin me zai sanya ba za mu haƙa babban rami ba, sannan mu fike itatuwa su yi tsini, mu dasa su cikin ramin nan a bisa ga hanyar abokan gabanmu, ta yadda suna isowa za su faɗa cikin ramin. Na san hakan ba zai halaka da yawa daga cikinsu ba, amma ai mun rage yawan la'anannu. Aiko yana gama faɗin haka carab wani matashin sarki ma'abocin kyawun fuska da haiba ya duba ga dattijo Humra'ul Akbar ya ce, "Shin kun manta ne cewa rundunar abokan gabanmu kafirai suna bisa jagorancin Boka Bishmarul Makani ne? Ai idan muka aikata yacce sarki Humra'ul Akbar ya zayyana, Boka Bishmalu zai gano bisa ilimin bokanci. Mu dai nemi wata hanyar daban." Nan fa sarakunan nan na daga jinsin aljannu da mutane da yawansu ya kai 33, kowa ya ta kawo shawara kan yadda za a dumfari yaƙi da kafirai, har da ƙarshe kowa ya faɗi ra'ayinsa. Bayan da aljani Saiful Barzak ya gama sauraron ra'ayin kowa bisa ga wannan sha'ani, sai ya jiyo da dubansa ga sarki Zahairu ya ce, "Ya babban sarki ma'aboci yaɗa addinin Islama, kowa a nan ya faɗi ra'ayinsa akan yadda za a tari yaƙin da ke gabanmu. Yanzu gare ka, me ka fahimta game da lamarin?" Zahairu ya miƙe tsaye ce, "Ai ‘yan uwa sun gama yanke zance, don haka ai shirin yaƙi kawai, domin kuwa ba ma da lokaci. Don labari ya iso gare ni cewa rundunar kafirai sun bazama duniya, suna bi garuruwan musulmai suna tilasta musu barin addininsu na musulunci da kuma kafirta su. Za mu yi amfani da dukkan shawarwarin da kuka bayar ɗaya bayan ɗaya, domin kuwa dukkansu shawarwari ne masu kyau. Sai dai fa ku sani, mu ma'abota addinin Islama zaman lafiya muke da buƙata gami da adalci. A sabida haka a yayin wannan yaƙi, duk sarkin kafiran da ɗaya daga cikin ku ya arangama da shi, to ya yi ƙoƙari ya kama shi da ransa ya ɗaure ya dawo da shi sansaninmu." Aljani Saiful Barzak ya ce da shi, "Batun aljani Sharaful Maut kuma fa, wane ne daga cikinmu zai tunkare shi?" Zahairu ya numfasa ya ce, "Ai lamarin Sharafu ya jima da bayyana gare ni bisa ga yacce za mu yi galaba a kansa. An nuna min a cikin mafarkina cewa gudan jinina ne zai halaka shi. Da wannan furuci nake yi wa kowane sarki sallama, kowa ya je ya kimtsa, nan da kwanaki 3 za mu tafi mu iske kafirai a filin Hulmul Maut." Dukkan sarakunan nan suka cika da tsananin mamaki bisa ga sauraron kalaman sarki Zahairu. Kana suka yi duba ga ɗansa sarki Shirakanu. Daga nan taro ya watse, kowane sarki ya umarci dakarunsa da su kimtsa shirin yaƙi, domin kuwa nan da kwanaki 3 za a ɗau harama zuwa ga Hulmul Maut. Rundunar kafirai kam tun da suka fara tafiya suka iske wani ƙauye, nan fa suka farwa mutanen ƙauyen nan, duk da kasancewar mutanen ƙauyen suna bautar wani gunki ne, sai ga suka karkashe mazansu kuma suka umarce su da bautar tauraruwa Zahalu da wuta a ruwa. Bisa dole mutanen ƙauyen suka rabu da bautar gunkinsu suka amshi bautar tauraruwa Zahalu. Tun daga nan duk birni da ƙauyen da suka riska, muddin mutanen ƙauyen ba su kasance bisa ga bautar tauraruwa Zahalu ko wuta ba, nan take suke murƙushe su kuma su laƙaba musu bautan nan bisa ga dole. Wani abin mamaki shi tunda suka fara wannan tafiyar tasu ba su haɗu da birnin musulmi ko ɗaya ba. Hakan ne ma ya sanya aljani Sharaful Maut yin duba ga boka Bishmalu ya ce, "Kai ko wannan boka, me yasa na ga tun barowar mu kogon zakuna zuwa yanzu ba mu riski birnin musulmai ko guda ɗaya ba?" Yayin da boka Bishmalu ya ji tambayar Sharafu sai ya ce da shi, "Ai su musulmi haɗabibai ne na ƙarshe, domin kuwa a duk sa'in da muka nufo birninsu da mummunan nufaƙa, to fa sai kafin mu iso inda birnin take sai ka neme da sama ko ƙasa ka rasa. Ka sani cewa mun wuce biranen musulmai guda biyu a baya, kuma ta ciki muka bi muka wuce, amma na dukkan ba mu sani ba. Da yanzu za mu koma za mu tarar birnin ya ɓace. Su kuma musulmai tsafinsu na musamman ne, shi ya sa ma ba kasafai sihirinmu ke tasiri a kansu ba." Aljani Sharafu ya cije leɓɓa cikin fusata a zuciyarsa yana ayyana irin kisan da zai yi wa musulmi idan suka shigo hannun shi. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Faratan Zaki, littafi na 5 wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.